To babban dai matsayin da muka cimma shine mu yi watsi da jam'iyyar APC a matakin jiha da ƙasa bisa dalilai na zaluntar mu da aka yi, dalilai na karya alƙawulla da an ka ɗauka na kamfen. Ni na jagoranci kamfen ɗin mai girman shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu a jihar Zamfara, kuma alhamdulillah, da iyawar Allah, ba iyawata ba, kuma aka samu nasara. Ɗaukacin jihohi bakwai na arewa maso yamma, jihar Zamfara da jihar Jigawa su ɗai mai girma shugaban ƙasa ya samu nasarar lashe zaɓe a cikinsu. Amma kuma babu jihohin da ya walakanta duka a wannan yankin namu kamar waɗannan jihohin guda biyu, musamman ita jihar Zamfara.
Me kake nufi da ya wulakanta jihar Zamfara?
Rashin cika alƙawulla ga 'yan jama'iyya da aka yi. Kamar yanzu misali in baka, a wata tattaunawa da mun kai da shi mai girma shugaban ƙasa lokacin neman zaɓe, ba zan manta ba, an yi mashi tambaya akan cewa ya zai yi maganin 'yan siyasa Abuja misali, wanda ake kira kamar white collar politicians, waɗanda ba sa zuwa garuruwansu domin yaƙin neman zaɓe, sai an ci zaɓe sai su zo su mamaye, su za a ba mukamai. I remember wadda ta yi tambaya wata 'yar kudu ce, ta ce ya zai yi maganin monkey dey work, baboon dey chop.
Kura da shan mugu gari da kwashe kuɗi.
Alhamdulillah, Allah ma albarka da kai fassara mana haka. So abin da ya buɗe baki ya faɗa shine shi zai ma kashe baboon ɗin ne gaba, monkey ɗin ne gaba ɗaya, ba ma zai ba da dama ta wani ya shigo ya kutsa kai ya yi wannan abin ba. Amma unfortunately duk waɗanda sun ka wahala da shi, to su ne an ka zubar, ba a komai da su, ba a babu ma wanda ya kula da su. Domin yanzu kamar jihar Zamfara misali, abinda an ka ba mu mukami na kaskanci, an ka ba mu ya ƙaramin minista, ƙaramin minista shi aka ba mu.
To amma kuma shekaru 2 an ci rabin wannan wa'adi, sai yanzu kuma aka ji kuna kumfan baki. Me yasa ba ku yi magana batun da farko?
To abubuwa biyu suka faru yanzu. Ina alƙawulan zaɓe da an kai mana? Babba a cikinsu shi ne maganar tsaro. Me an kai mana akan shi? To kun muna nan muna kallo, an kasa yin wani abu, sai ga zaɓen cike gurbi ya zo. Na wannan yanki inda aka yi zaɓe sati 2 ko 3 da sun ka wuce, aka zo aka yi wani ma mutane kisan gilla wanda kusan mu a wannan yankin ba taɓa ganin irin shi ba. Waɗannan mutane da aka yi ma wannan ta'annati da ta'adi, ba a yi masu komi ba, sai gashi mun ga an kawo jami'an tsaro na fitan hankali, alhali an kashe wajen mutum 40, ba a tura kowa ba, ba abin da an kai, babu ɗaukin da aka kawo waɗannan mutane.
Amma gwamnati da jami'an tsaro suna cewa suna iyakacin ƙoƙarin su na magance matsalar tsaro a Zamfara ai.
Eh, to baka taɓa jin wani karin magana ba na Hausa da yake cewa da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kamo ni? Ai duk ƙoƙarin da za kai, idan bai haifar da ɗa mai ido ba, bai da amfani. To ina laifin ni ka hana ni, na ji na yadda. Ni yanzu ko ba komi ko ba ka sona za ka ce man tsohon sanata, amma ko mukamin sharan kofan ɗaki babu wanda an ka ba magoyin bayana ko ƙwaya ɗaya.
To yanzu wace jam'iyya za ku koma?
Wannan kuma za mu zauna, babu wanda ya koro mu. Mu ne mun ka ga dama mun ka ce ma aji. So yanzu za mu tsaya mu duba mu gani me ya kamata mu yi domin mu ciyar da al'ummar mu gaba.